Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 178. Da yake gidan yana da matuƙar girma ga yalwa, ɗakuna da abubuwan more rayuwa, sai kowacce ta wuce ɗakin ta daban. Ita kuma mom ta bi Daddy dan suna bala'in kewar juna. Duniya duka sun yi barci, Rimsha da Akila sun kasa bacci. Kuka yaran nan suke kamar za su mutu. Tun hawaye na fita har ya daina. Yanda suka ga rana haka suka ga dare. Ba barci, amma duk da haka sun ƙi yarda ko kiran mazan nasu a waya su yi. Kashe wayar tasu ma suka yi. Lion ya nemi lambar Rimsha a kashe, shi ma Asif ya kira Akila a kashe. Ƙarshe Gwaggo ta hana su zuwa su ɗauki matan nasu. Ta ce yau su haƙura. Haka su ma suka kwanta cikin kaɗaici. Ita kuwa Jahan ko a jikinta, barci ta yi har da mantawa a wani duniyar take. Shar zuciyarta ta bar Arif da kwana kallon hotonta. Washe gari, kasancewar mom ta san babu kayan abinci a gidan, sai bata yi ƙoƙarin tashi ta haɗa breakfast ba. Ta bari su je gidan Abba ko restaurant su karya. Kwata-kwata ma bata fito daga ɗakin daɗin ba. A ɓangaren Lion kuwa, kwana yayi bai barci ba. Ya kwana yana tunani tare da nazari akan zantukan Gwaggo. Shi ma dai Arif bai yi baccin ba. Ya nutsa cikin tunani akan maganar. Abin da ya ɗaure wa Arif kai har ya sanya shi cikin tunani shine, me yasa Josephine za ta tsane su bayan kuma ita ce ta kula da mahaifiyarsu a lokacin da take ɗauke da cikinsu? Ita da tana son kashe su. Ai da tun suna cikin mahaifiyar tasu za ta kashe su, amma bata yi hakan ba. Ta kula da su, sai daga baya za a ce musu ta nemi halaka su. Anya kuwa akwai gaskiya a lamarin? To me yasa Dr. William ya tsane ta? Me yasa ya kore ta daga gidansa bayan kuma har triplet ɗin suka ɗan yi wayo a tare suka gansu a matsayin mata da miji da Dr. William ɗin? Wannan abin akwai ɗaura kai. Ya saka Arif a cikin damuwa sosai, ya sanya shi shiga cikin yanayi mara daɗi ga kewar Jahan. Shi kuma Lion kalma ɗaya zuwa biyu ne suke mishi yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Na farko, cewa da Gwaggon ta yi triplet ɗinta biyu daga ciki kamanninsu ɗaya, kuma dukansu biyun blue eyes ke gare su, shi kuma ɗayan idanunsa daban. To shi dai Lion ya san su triplet da Dr. William ya haifa dukansu idanuwansu daban-daban ne, babu wanda idanunsu yake iri ɗaya. Arif ash eyes, Asif brown, shi kuma Lion ɗin blue eyes, kuma duk cikinsu shi kaɗai ne yake kama da Dr. William kamar yadda Gwaggon ta faɗa. To ya aka yi hakan ya faru? Ina blue eyes na ɗayan? Me yasa kuma bai yi kama da Dr. William ko Lion ɗin ba? Wannan abin ya tsaya mishi a rai over. Idan ya yi tunanin to ko dai ɗaya daga cikin Arif ba triplet ɗinsa ba ne, sai kuma ya ga hakan sam ba zai yiwu ba, duba da yadda suke jin bugun zuciyar juna. Sannan suna da ƙwari da kunama, ga kuma uban shaƙuwa da take tsakaninsu. Ba ma zai taɓa yiwuwa a ce ɗaya daga ciki ba cikon triplet ba ne, hakan sam ba zai yiwu ba. Dole dai akwai abin da ya saɓa, kuma dole Josephine da Dr. William ne za su faɗi menene ya saɓa ɗin. Abu na biyu da yake ta jujjuya a cikin ƙwaƙwalwarsa kuwa, ya aka yi su Dr. William suka koma Kiristan? Kamar ba su taɓa musulunta ba, kuma a labarin da Gwaggon ta ba da har karatun Ƙur'ani mai girma sun iya, to ya aka yi suka canza? Canzawa mai ban mamaki haka. Ina Cherish take? Me ya raba ta da su Josephine? Ina take lokacin da Gwaggon za ta dawo Najeriya? Waɗannan su ne tunanin da suka hana Lion runtsawa, ya rasa amsar su. Ya nutsar da brain ɗinsa yana neman amsar cikin nutsuwa. Hakika kuma ya shiga damuwa na rashin Rimsha a kusa da shi, shine ma yasa tunanin da yake na neman amsar ya gudu, ya kasa samun amsa da wuri saboda rashin Misha a kusa da shi. Bayan wasu awanni, da misalin ƙarfe 9 na safe, shirye cikin wandon jeans mai kyau black color da polo t-shirt fara ne Lion ya fito daga cikin bedroom ɗinsa, hannunsa na ɗaure da triplet watch. Still sarƙar nan tana wuyarsa, ya ɗora gashin kansa a bayansa. Bedroom ɗin Daddyn Ramsha inda Gwaggo take ya nufa, ƙasa-ƙasa kamar bai yi magana ba yi sallama tare da shiga ciki. Arif na zaune a bakin gadon, ita kuma Gwaggon tana zaune a saman bedside drawer suna hira. Shi kuma Asif yana can yana bacci, bai tashi ba dan daren jiya bai yi baccin ba. A tare Gwaggon da Arif ɗin suka amsa mishi sallamar. Ƙarasowa cikin ɗakin yayi yana taku cikin nutsuwa da kwanciyar hankali kamar baya son taka ƙasa. Gefen Arif ya zo ya zauna yana tambayar Gwaggon ya ta kwana. Murmushi take yi ta amsa mishi da lafiya lau ta kwana. Arif ne ya fara ɗaga mishi gaisuwa. A taƙaice ya amsa da lafiya tare da miƙewa ya ce da Gwaggon yana zuwa. Zai je anguwa. A'a, zauna, ina son yin magana da kai. Ok, ya amsa mata tare da gyara zama. Shi kuma Arif miƙewa yayi yana faɗin, "Mama, bari na je na ɗauko matata dan ba zan iya jurewa ba." Ya kai ƙarshen magana tare da wucewa da sauri, kafin ta yi wani magana ma ya fice. Da kallon ta kan Lion ta yi tare da fara magana. Ina Muhammad Sudais da kuma Aisha suke? Wato su Uncle Harry take nufi. Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Just call them Harry, Josephine and Tyson because dukansu Kiristan ne yanzu. Bayan da ke tunani ba ne." Zaro idanuwanta waje ta yi sosai, cike da mamaki ta ce, "Har da Josephine ɗin?" Jinjina mata kai kawai yayi ba tare da ya sake magana ba. Shiru ta yi tana al'ajaban wannan al'amari. Katse mata shirin yayi da cewa, "Mamma, ki manta da su saboda babu mai gaskiya a cikinsu. Ko kin tambaye su ƙarya za su yi maki kamar yadda suka yi mana, dukansu bakin su ɗaya. To ki manta da su. Zan yi wani abu akan kitson. Yanzu abin da nake so da ke, kada ma ki sake yin magana, kada kuma ki sake tambayar kowa komai akan labarin. Ki rufe babin." Tabbas ta sha jinin jikinta na jin abin da ɗan nata ya faɗa, ta kuma sha ruwan mamakin yadda aka yi gaba ɗaya su Dr. William ya zama bakin su ɗaya. Ya aka yi Josephine mace mai hankali ta biye musu? "Mamma, zan iya tafiya?" Ya faɗa cikin sanyin murya.
Ina za ka je? Kai tsaye ya bata amsar gidan uncle zai je. Kamar za ta tambaye shi wani uncle ɗin daga ciki, sai kuma ta fasa don ta lura baya son yawan magana. Hannu ta kai ta shafi kansa tare da fara kwararo mishi ruwan albarka da addu'a masu ratsa jiki. Miƙewa ya ƙara matsowa kusa da ita sosai, a saman cinyarta ya kwantar da kansa, a can cikin zuciyarsa kuma yana jin kamar ya haɗiye ta saboda so. Ita kuwa ta ci gaba da kwararo mishi ruwan addu'a ne ba kama hannun yaro, tana yi tana shafa gashin kansa. Ya yi shiru yana sauraron ta. Sai ta kai ƙarshen addu'ar ne ya ɗago kansa tare da kai ɗan bakinsa saitin kumatunta. Sumbata ya manna mata a wajen yana faɗin, "Na yi farin cikin kasancewarki mahaifiyarmu. Ina son ki sosai, mamma." Ya kai ƙarshen maganar tare da sake manna mata sumbata a kumatu. Shafa gashinsa ta yi tare da manna mishi sumbata a goshi tana faɗin, "Na fi ka farin cikin kasancewar ku ‘ya'yana, ina alfahari da ku. Je ka wajen uncles ɗin naka ka dawo. Idan ka dawo sai ka gaya mana aikin me kuke yi. Akwai wanda ya gaje mu a karatu ne a cikin ku? Ko dai babu doctor a cikin ku?" Jinjina mata kai yayi tare da miƙewa ya nufi ƙofar fita ba tare da ya sake cewa komai ba. Da kallo ta bishi tare da fatan alkhairi. Yana fita Mark ya shigo mata da abinci. Na Arif ya gaya mishi ya kawo mata abinci kafin su dawo. A can gidan Daɗin Ramsha kuwa, sai misalin ƙarfe 8:30 Daɗi ya fito cikin shirin ƙananan kaya. Restaurant ya wuce, abinci ya sayo musu da yawa. Kafin ya dawo, Mom ta jera plate da komai a saman tebur, tana zaune tana jiran sa. Ko da ya dawo, saman tebur ɗin ya wuce yana faɗin, "Su Ramsha ba su tashi daga bacci ba?" Eh, ta amsa mishi da shi. Jinjina kai kafin ya ce, "Ki ƙyale su, duk time ɗin da suka tashi sai su zo su ci abincin." Ok, ta amsa mishi da shi. Wani irin ƙamshin perfume ne da ke hancinsu. A tare suka ɗago kai don ganin wane ne. Jahan ce take saukowa daga saman bene. Ta shirya cikin ɗaya daga cikin kayan da ta samu a cikin wardrobe na bedroom ɗin nata. Doguwar riga ce mai kama da abaya blue color. Kayan sun yi mata kyau sosai. Kusa da su Daddy ta zo ta tsaya tare da ɗaga musu gaisuwa. Cikin tsantsan so da ƙauna suka amsa mata gaisuwar tata. A taƙaice ta ce, "Daddy, zan je na ga gwaggona, ba zan iya zama ba tare da ita ba." Ta kai ƙarshen magana tana yamutsa fuska. Kallon Mom yayi yana murmushi kaɗan. Ya sani ba wata gwaggon da take son zuwa ta gani, Arif take son ta je ta gani. Yana ganin ta da asuba da ta ɗauka mishi waya tana kallon hoton Arif ɗin. Kawai bai kula ta ba ne, duk yana ganin su kuma yayi alƙawarin ba zai saka baki ba. Idan suka ji uwar bari za su mayar da kansu kamar yadda suka kawo kansu. Nasu wasa ne, har yanzu su yara ne, ba su san sharrin so ba. Ita dai Rimsha ga idanu sun kumbura duhu-duhu. "Mommy, ki saka baki mana, Daddy ya kai ni wajen gwaggona da wuri. Wallahi ji nake kamar ba zan iya ƙara ko minti 10 ban kalle ta ba." "Gwaggo ko Arif surukina zaki je gani?" Momin ta tambaya tana ƙoƙarin zuba abinci a plate. Ɗaura fuska ta yi kamar irin basar wannan, cikin fushi ta ce, "Mommy, waye kuma Arif?" Galala Daddyn ya saki baki yana kallon ikon Allah. Jahan akwai taurin zuciya. Ai wannan yarinyar ba inda ta baro halin Lion, dan shi ma ya ɗauko gwaggonta wani fannin, kamar taurin zuciyar da sauransu. Tana kewar Arif kamar ta mutu a cikin zuciyarta, amma a fili ta wani dake kamar bata ma san shi ba. Kawar da zancen Mom ta yi da cewa, "To zauna mu yi breakfast tukunna, idan kin ƙoshi sai a kai ki wajen gwaggo." "Mom, ni fa ba zan iya cin komai ba tare da na ganta ba." Ta ƙarshen magana tana matsowa kusa da Daddy. Shi dai sai kallon ta yake yi. Mom za ta sake yin magana Arif da ya shigo yanzu ya ce, "Mom, kada ki ɓata lokacinki, ba za ta iya cin abinci ba har sai ta ga mijinta. To gani na zo, ni ma dai na kasa cin abincin har sai na zo na ganki." Nan take da daɗin ƙamshin turarensa ya ɓula ko ina a falon. Wani irin da nauyin ajiyar zuciya Jihan ɗin ta sauke tare da sunkuyar da kai ƙasa tana satar kallon shi. Ya yi kyau sosai. Ji take kamar ta je ta rungume shi, amma jiji da kanta ba zai bar ta ba. Yana ƙarasowa wajen ya sa hannu ya ɗan ja kumatunta yana faɗin, "Sarkin rigima. Da sanyin safiyar nan ma sai kin tasa Mom a gaba da rigima. To gani nan na zo, sai ki ƙyale min Mom ɗina ta huta." Harara ta wurga mishi tare da sa kai da nufin ta koma sama abinta. Cikin sauri ya riƙo hannunta tare da jawo ta. "Good morning, my uncle." "Mom, good morning." Mommy dai kunya ya hana ta ɗago idanu ta kalle shi. Jihan ce ‘yar farin ta, gashi babu kunya Arif ɗin ya zo yana rungume ta a gaban su. Dole Mom ta ji kunya, shi ko Daddy ko a jikinsa. Dan shi ya ga fin haka ma. Sau nawa yana kallon Asif yana ɗaukar Akila cak a gabansa. Sau nawa yana ganin Lion da Rimsha a garden suna sha'aninsu. Arif da Jihan ɗin ma me ba su yi a gabansa ba. Ai shi ya ga komai, don haka ba su wani bashi kunya ba. "Ni ka sake ni," ta faɗa cikin fushi da tsawa. Sake ta yi dan shi ma baya son ya ja magana sosai tsakaninsu, kasancewar ya ga Mom ta takure waje guda. Zama ya yi a saman ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. Ita kuma Jahan ta haura sama. Miƙewa Mom ta yi don ta ba su waje, a cewar ta ba za ta iya cin abinci tare da Arif ba dan yana surukinta. Ta zo daidai za ta hau step na staircase ta haura sama, kamar daga sama suka ji voice ɗin Lion da ya shigo yanzu yana faɗin, "Ke, ina matata?" Baki Arif ya saki yana kallon Lion ɗin da mamaki. A cikin zuciyarsa yana faɗin, yau Lion ne yake cewa ina matarsa, da bakinsa yake tambayar ba ma ina Rimsha ba, ina matarsa kai tsaye. Wato yanzu kenan ya yarda matarsa ce, kenan ya yarda yana son ta. Lallai ko abin da mamaki. Sai dai sam Arif ɗin bai ji daɗin yadda har yanzu Lion baya girmama kowa ba. Ya shigo musu har cikin falo, sallama ma ƙasa ƙasa yayi ta yadda babu wanda ya ji. Ko sannu bai ce musu ba, babu gaisuwa a matsayinsu na ƙannen mahaifiyarsa. Kawai yana wani yi musu magana kamar shine ubansu.
Shi dai Daddy da yake ya san izzar da tafi hakan ma Lion zai iya nuna musu, sai bai ce komai ba. Idan da sabo ya saba. Mom da bata saba ba sai abin ya ɗaure mata kai, ya yi mata wani irin bambara kwai, amma haka ta daure ta nuna mishi inda ɗakin Rimshar yake. Bai sake cewa komai ba ya wuce ya nufi saman kamar shi ya gina musu gidan. Matsa mishi a hanya Mom ta yi ya wuce abinsa, da kallo suka bi shi. Arif yana mamaki irin tsantsar nuna wannan uban isa na ɗan uwan nasa kamar ba za a mutu ba. Bayan sa Mom ɗin ta bi, ita ma ta haura sama kenan, inda ta wuce bedroom ɗinta. Rimsha tana zaune saman tsakiyar gado sai kuka take yi. Kayan barcin jiya ne a jikinta, wando guntu zuwa santala santalan cinyoyinta, sai 'yar riga mai siririn hannu zuwa cibiya. Farare ne ƙal sun yi mata kyau. Gashin kanta a sake, duk ya barbazu kamar mahaukaciya saboda kukan da ta rinƙa yi tana birgima a saman gadon. Shine yasa gashinta ya bazu. A hankali ya turo ƙofar ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama ƙasa-ƙasa. Kamshin turarensa ne ya fara kai mata karo. A zabure ta ɗago kanta tare da kai kallonta zuwa ƙofar. Ganin da gaske shi ɗin ne ya sa ta miƙe da sauri ta duro daga saman gadon, da sauri ta nufe shi da nufin ta rungume shi. Ko me ta tuna sai kuma ta ja birki. Yana tsaye a bakin ƙofar yana kallon ikon Allah. Zubewa ƙasa ta yi saman gwiwoyinta tare da sake rushewa da wani sabon kukan. Ya ɗan ɗauki 'yan mintoci kamar 5 kafin nan ya tako a hankali zuwa ɗakin. A kusa da ita ya tsaya, hannun rigarsa ya gyara kafin ya ɗauke ta cak zuwa saman gadon. Zama ya yi da ita a jikinsa ya ma rasa me zai ce. Shi dai bai san kukan me take ba, bai kuma san ta ya zai tambaye ta ba. Misha ya ambaci sunanta. Kamar jira take yi magana, cikin kuka ta ce, "Ya Saif, me ya kawo ka gidan, me ka zo yi? Ni ka tafi." Tana kukan tana suruta. Jinjina mata kai tare da sauke ta daga jikinsa, ya kuwa miƙe da gaske zai tafi. Ƙofar fita ya nufa, yana taku a nutse cikin kwanciyar hankali. Da gudu ta duro daga ƙasan gadon. Ta baya ta zo ta rungume shi tana mai ci gaba da kuka. Jiyowa ya yi, dama ya san ba za ta iya jurewa ya fice daga ɗakin ba, ya san tsantsan son da take yi mishi. Da gangan ya nuna cewa zai tafi. Juyowa ya rungumo ta yana ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ɗaukar ta yayi suka nufi waje don ba zai iya jurar kukan nata ba. A haka ya zo ya wuce Daddy da Arif a falon, ya nufi waje da ita saman kafaɗarsa. Kai tsaye sai cikin mota, a gidan baya ya saka ta, shi ma ya shiga gidan bayan. Donald ne dama ya ja motar suka zo, har lokacin sai kuka take yi. Umarni ya yi wa Donald ɗin akan ya fita ya ba su waje. A hanzarce ya fita. Rungumarta sosai a jikinsa, sai a lokacin ne ya tambaye ta me ya faru take yin wannan uban kuka haka. Misha, me yasa kike son saka ni a cikin damuwa? Kin san halin da nake ciki ko a yanzu? Yayi magana yana ɗago haɓarta. Subhanallahi, zaro idanu sosai yayi yana kallon yadda fuskanta ya dawo saboda kuka. Idanunta sun kumbura, nan take shi ma fuskarsa ta sauya. Ɗora fuska sosai yayi cikin nuna isa da magana kai tsaye ya ce, wani mai ƙaran kwanan ne ya taɓa ta da har ya saka ta wannan irin kukan haka? Jin yadda ya yi maganar babu wasa a tare da shi ne ya sa ta tsayar da kukanta. Da sauri ta waro jajayen idanunta waje. Wani irin mahaukacin razana ta yi na ganin yadda fuskarsa take. Ya ɗore mata su tamau, ya haɗa gidan sama da ƙasa. Nan take wani tsoro ya kama ta, don bata san me za ta ce mishi ba, gashi ya ɓata rai. Nare nare ta yi da idanu, tsawa ya daka mata akan wane ne ya taɓa ta, me aka yi mata da za ta yi irin wannan uban kuka. Ƙoƙarin barin jikinsa ta fara yi don ta gudu, ta koma cikin gida. Don ƙauriyar rigar jikinta ya jikinsa ta kwanta tana mayar da numfashi. Nan take ta nemi kukan nata ma ta rasa. Yaya Saif, ni babu wanda ya taɓa ni. Kai tsaye ya ce ƙarya ne, ta gaya mishi wanda ya ɓata mata rai har ya saka ta kuka haka, ko ita ma ya hukunta ta. Shiru ta yi tana tunanin me za ta ce mishi ne ya sako, me ya kamata ta yi. Can sai ta ce, Ya Saif, ciwon ciki ne fa yasa nake kuka, tun jiya da daddare ciki na yake ciwo, kuma na kasa gaya wa su Daddy dan a lokacin suna bacci, da safe kuma na kasa fitowa, kuma muryata ba ta fita sosai bare na yi kukan da ƙarfi. Hannu ya ɗaura a saman cikin nata, nan ya ajiye zuciya ya sauke. Hankalinsa ya ɗan kwanta. Shafa cikin nata ya fara yi yana kallon fuskanta. Can sai ya ce mata, mu je gida in duba ki, daga nan kuma sai ki gaya min me yasa baki kira ni a waya kin gaya min baki da lafiya ba, me yasa kuma kika fita ba tare da sani na ba. Ƙara ƙanƙame shi tayi tana faɗin, kai Nuri, yanzu fa na ji sauƙi, ni ba sai ka duba ni ba don kada ka yi min allura. Matso da bakinsa sai kunnen ta yi ƙasa ƙasa ya ce, allurar ne baki so? Jinjina mishi kai tayi tana ƙara dafewa. Har ta mance da zancen cewa ba ta son shi. Ok, to ba zan yi miki ba, duba ki kawai zan yi. Nuri, ina goggona? Ba tare da ya bata amsa ba ya sanya hannu ya fara tattare mata gashin kanta da yake a watse. Buɗe idonki, ya faɗa a sanyaye. Turo baki tayi tana waro idanun nata. Gyara mata kwanciya yayi tare da ciro wayarsa. Namba Arif ya shiga. Message ya rubuta mishi akan ya fito mata da hijabi. Nuri, ba za ka gaya min ina goggo take ba? Ta yi magana kamar za ta saka mishi kuka. Matso da fuskarsa dab da ita yayi, ƙasa ƙasa ya fara magana kamar mai raɗa. Ba kin guje ni jiya ba? Da haka kada ki tambaye ni. Ɗan ɗago idanu ta yi tana kallon sajensa da ke kwance lub. A hankali ta kai hannu tana shafa. Nuri, waye ya taɓa maka sajenka? Dan zaro idanu yayi yana kallon ta. Ko ya aka yi ta san an taɓa oho. Waye ya gaya miki an taɓa sajena? Turo baki dai tana faɗin, ai na san ba haka kake gyarawa ba. Idan ka gyara ba haka yake kwanciya kasancewa ba. Dole bayan da aka gama gyarawa akwai wanda ya taɓa. Na san yadda gyaran ka yake ai. Arif ne ya yi musu knocking na glass ɗin motar, da sauri ta ɗago kanta. Ganin Arif ne ya sa ta yi ƙoƙarin barin jikin Lion. Bai hana ta ba, sai ma sauke glass ɗin motar da ya yi.
Ya karɓi hijabin nata. Juya Arif ɗin yayi ya koma cikin gidan, shi kuma Lion ya miƙa mata hijabin akan ta sanya. Da sauri ta karɓa ta sanya. Umarni yayi wa Donald akan ya zo su tafi. A hanzarce ya dawo cikin motar tare da kunna ta suka bar gidan. Lokacin da suka dawo, da gudu Rimsha ta wuce ɗakin su dan tana tunanin Gwaggo tana can. Sai da ta shiga ta ga bata nan, da sauri ta dawo zuwa ɗakin Lion, nan ma bata nan. Ɗakin daɗin ta ta nufa kai tsaye, a nan ta samu Gwaggo kwance a saman gado, ta gama cin abinci ta yi wanka. Da gudu ta yi saman gadon tana dariya, shi ko Lion juya yayi ya fice zuwa harabar gidan. Miƙewa gwaggon ta yi zaune nan ta rungumo Rimsha suka fara hira. Labari Rimsha ta bata na abubuwan da suka faru har da aurensu da Lion, irin rayuwar da suke yi da tafiyar su ƙasar Russia da suka yi. Sai dai ko kusa ko alama bata bata labarin daular mutuwa ba. Da alama an shafe mata labarinsa a cikin brain ɗinta. Sosai gwaggon ta yi mata nasiha akan kula da miji, sannan ta ƙara mata da cewa tunda har haka ne to Lion yana son ta. Ita ma tana nuna mishi soyayya sosai. Ta ga akwai ciwo sosai a cikin rayuwarsa, ta kula da shi. A yanzu tana a sahun gaba cikin mutanen da suke saka shi farin ciki. Dan Allah ta kasance mai saka shi farin cikin sosai. Gaba ɗaya sai Rimsha ta ji jikinta ya yi sanyi. Ba shakka akwai ciwo sosai a cikin rayuwar Triplet. Ga kuɗi, ga mulki, ga muƙami, ga isa da izza, ga kyau, duka Allah ya hore musu. Amma kuma tun suna cikin.